Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC daga nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Har yanzu babu alamar dakatar da buɗe wuta yayin da ake tattaunawa tsakanin Rasha da Ukraine har zuwa gobe. To ko Rasha na ɗauka abin da mutane da yawa ke jin sojan haya ne? Mayaƙa 16,000 daga Gabas ta Tsakiya sun yi tayin fafatawa tare da sojojin Rashar a Ukraine. Ana kuma jana'izar sojojin da suka mutu a fagen daga. Muna tafe da rahoto daga birnin Lviv na yammacin Ukraine ɗin. An ci gaba da buɗe wuta a yankuna da dama na Ukraine. Rasha ta ci gaba da kai hare-hare yayin da dakarunta ke daɗa kusantar Kiev. Akalla mutane biyu sun hallaka a birnin a harin da aka kai wa wani rukunin gidaje. A cewar ofishin hukumar kare haƙƙin bil'adama Majalisar Ɗinkin Duniya, an kashe akalla wuraren hula 636 kawo yanzu, ciki har da yara 46. A yau ɗin kuma motoci fiye da 160 ne suka bar Mariupol ɗauke da wuraren hula. Birnin ya sha lugudan wuta ba ƙaƙƙautawa, kuma abinci da ruwan sha da magunguna na ƙarewa. To gobe kuma za a koma teburin sasantawa tsakanin jami'an Rasha da na Ukraine ɗin. Wani mashawarcin shugaban Ukraine ɗin na da kyakkyawan fata.
Mun gabatar da shawarwarinmu kuma suna da tsauri matuƙa. Da farko sun shafi janye sojoji, tsagaita wuta da dai sauransu. A ƙa'ida ba za mu janye wata matsaya tamu ba. Rasha ta riga ta fahimci haka. Rasha ta fara magana mai ma'ana. Ina ganin nan da 'yan kwanaki za mu iya cimma wasu ƙwararan sakamako. Ina godiya sosai ga Ukraine wadda ke ci gaba da ganin lamarin bai ƙazanta ba.
To a halin da ake ciki kuma, ministan tsaron Rasha ya ce mayaƙan sa kai 16,000 daga yankin Gabas ta Tsakiya sun ce za su taimaka wa rundunar sojan Rashar a Ukraine. Idan har sun shiga yaƙin na Ukraine, to hakan ba zai kasance karan farko ba da Rasha ke da kuha wajen ɗauka abin da mutane da yawa ke ganin sojan haya ne. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton Hanan Razek.
Rahotanni sun ce mayaƙan Siriya na son zuwa domin taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine.
Но начать я хотел бы именно с этого.
Rashar kuwa na maraba da su, inda ta ce mayaka 16,000 ne daga Gabas ta Tsakiya suka nuna aniyarsu. Amma BBC ta gano cewa tuni ma sojojin haya na Rasha suke fafatawa a Ukraine. An fara ganin su ne suna taimakawa 'yan aware na Ukraine a 2014. Sojin haya na Wagner daga Rasha sun yi ƙaurin suna wurin aiki a ƙasashe kamar Siriya da Libya. Ɗaya daga cikin mayaƙan Wagner ya faɗa mana rawar da ya taka a yaƙin da ake yi yanzu haka. Mun saka yi muryarsa.
During the first days of the invasion,
A kwanakin farko na wannan mamaya ina cikin waɗanda suka kai hari kusa da birnin Kharkiv kafin na dawo gida Rasha. An biya ni sama da dala 2,000 a tsawon wata guda da na yi aiki a can.
Rahotanni na cewa akwai mayaƙan Wagner kimanin 400 a Ukraine.
A sign of desperation. It allows the
Alama ce ta zalama. Hakan zai sa Rasha ta nuna ba a kashe sojojinta da yawa ba, don ba za ta ƙirga hadda sojojin haya da aka kashe a Ukraine ba. Haka kuma ba za ta bayar da rahoton mutuwar 'yan Siriya da za su je a matsayin 'yan sa kai don taimakawa Vladimir Putin ba.
Vladimir Putin.
Ta hanyar majiyoyi na sojin haya, mun gane cewa hukumar tsaron sirri ta Rasha ta ɗauki irin waɗannan mayaka makonni kafin a fara yaƙin. An faɗa mana cewar an ba su horo ne a kusa da wannan sansanin soja da ke kudancin Rasha. Mun tuntuɓi ma'aikatar tsaro ta Rasha kan wannan batu, amma bata ce komai ba har yanzu. Mun fahimci cewar ana ɗaukan mayaƙan ta hanyar wani group ne na ɓoye a manhajar Telegram, inda ake wa mutane tayin ɗanɗana wani abinci da ya shahara a Ukraine wanda ake yi da man alade. Saƙon da ake turawa na ƙarfafawa masu ɗimbin bashi a kansu gwiwa ko kuma waɗanda aka haramta wa zama sojin haya su nuna buƙatar su.
A yanzu suna ɗaukar koma waye kuma kowa da kowa, amma ba sa amfani da sunan Wagner. Akwai sabbin sunaye kamar The Hawks.
The brand is tainted.
Sun yi ƙaurin suna idan ka lura a tsawon shekaru 5 ko 6 da suka shuɗe. Muna ta jin yadda sojojin Wagner Group suke cin zarafin ɗan adam a ƙasashe irin su Siriya da Libya da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Rasha ta sha musanta cewa tana da alaƙa da ƙungiyoyin sojin haya, amma abin damuwa shine Sanya sojin haya a cikin wannan lamari zai ƙara munana wahalar da mutane za su faɗa a ciki.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ɗauki matakan daƙile bazuwar corona a wasu manyan biranen China biyu yayin da ƙwayar cutar ke yaɗuwar da bata taɓa yi ba tun farkon annobar. A Shanghai an killace wasu unguwanni biyu. Can kuma a Shenzhen, cibiyar fasaha, an umarci jama'a da su zauna a gidajensu yayin da ake gwaje-gwaje na gama gari. Kamar ta haramta busa tabar shisha a ƙasar, wadda ta ce tana yin illa ga lafiyar jama'a, musamman matasan da ke amfani da ita a mashayu da kuma gidaje. In ji ma'aikatar lahiyar Kamarun, kusan kashi 46 bisa ɗari na matasan ƙasar na shan tabar. Gidauniyar lahiyar zuciya ta Birtaniya ta ce idan mutum ya kwashe awa ɗaya yana busa shishar, kamar da ya sha karan taba 100 ne. To bari mu koma kan Ukraine ɗin, inda a garuruwa da birane a kullum zaka ga ana jana'izar mayaƙan da suka hallaka a fagen daga. Mayakan sa kai maza da mata waɗanda makonni 3 da suka gabata ba su taɓa saban makami ba, a yanzu suna fafatawa kafaɗa da kafaɗa da sojojin Ukraine ɗin tare da rasa ransu wajen kare ƙasar. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Fergal Kin daga Lviv.
Waɗanda suka mutu na dawowa zuwa gida nesa daga filin daga. A yau an binne Dmytro Kabakov ɗan shekara 59 da Andriy Stefanishan ɗan shekara 40 da kuma Taras Didyuk ɗan shekara 25.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Wannan irin cincirindin taron mutanen na daban yake.
Надіється на тебе, мати незаходячого сонця, Богородителько, благаємо.
Kowanne daga cikinsu ya rasa ɗan uwa.
Благого Бога, що упокоїв
Ga iyalai
рабів, де спочивають праведних дух, яко їх наслідниками божественних благ в оселях
ga kuma sojoji. Al'ada ce a nan a buɗe akwatunan saka gawa idan zai yiwu, saboda mutane su taɓa 'yan uwansu a karo na ƙarshe.
Пам'ять вічная, зі святими упокой.
Waɗanda suka mutu a wannan yaƙi a Ukraine sun haɗa da cikakkun sojoji da fararen hular da aka yi musu horon aikin soja da kuma waɗanda aka tilasta musu shiga aikin soja. Andriy Stefanishan soja ne na dindindin mai aure, yana kuma da ɗiya mai shekaru 3. Jaroslav kuma abokinsa ne da suka yi aiki tare a tashar jiragen ƙasa.
Muna gaisawa da juna, aboki ne na ƙwarai. Ubangiji na ɗauke mutanen da suka fi kirki a cikinmu.
Waɗannan mazajen sun yi tsare-tsare a rayuwarsu. Taras Diduk yana da budurwa kuma shi kaɗai ne a wajen mahaifiyarsa.
Напевно, сміливим. Він казав, ніхто крім нас. Так.
Shi jarumi ne. Ya taɓa ce min, "Mama, wa zai kula da ke idan ba ni ba?" Na san yadda yake, ba zan iya yaba wa ɗana ba, amma a wajena ya fi kowa.
Uwa kenan da ke jimamin mutuwar ɗanta. Wani labarin yaƙi da ba zai gushe ba har abada.
To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.